Za mu fara da Uganda, inda gwamnati ta buɗe bakin iyakokinta don baiwa dubban 'yan gudun hijira da suka guje wa rikici daga Jamhuriyar Congo mafaka duk da annobar COVID-19. A Habasha kuwa an yi jana'izar fitaccen mawaƙin nan Hachalu Hundessa a wata majami'a da ke mahaifarsa Ambo, ba mutane 80 da suka rasa rayukansu a zanga-zangar kashe shi da aka yi. Shekaru 8 kenan bayan da wani ɗan ƙunan baƙin wake ya lalata ginin, Somalia ta sake buɗe ginin da ake gudanar da wasanni a Mogadishu. A Kenya kuwa karo na biyu kenan da farin ɗango ke ɓata yabanya a yankin gabashin Afirka. Masana a Nairobi na binciken maganin hallaka farin. Sai Masar, inda mahukunta suka ba da damar buɗe wuraren yawon buɗe ido ga jama'a bayan watanni 3 domin neman hanyar farfaɗo da masana'antar da annobar COVID-19 ta durƙusar.